Miloniya Amal kashi na 17, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mu mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Amal wani hawaye mai zafi ne ya zubo daga idonta. Lokaci ɗaya ta tashi tana ƙoƙarin barin wajen, amma jiri ya ɗibe ta ta faɗi ƙasar lutin. Da sauri suka nufi ta cikin tashin hankali. Usman ya riga kowa zuwa wajen, inda ya fara girgiza ta, amma ina, ba ta ko motsi. Nan mahaifinta na gaskiya ya ce su mata ya ɗauko ruwa. Da sauri wata daga cikin 'yan uwan Alhaji Suleiman suka nufi kicin, sai ga su da ruwa, inda aka yi ya fama ta yi firgita, tashi cikin tsoro tana kallon su. Lokaci ɗaya kuma ta fashe da kuka tana kallon Hajiya Rabi tana faɗin, "Mom, dama ba ke kika haife ni ba ko mafarki na yi?" Hajiya Rabi ta ma kukan ta kuma saki cikin tausayin Amal ɗin, inda ta kamo hannunta tana faɗin, "Amal." Sai kuma ta yi shiru, kuka ya ci ƙarfinta sosai. Amal idan ta ya sauka akan matar da ita ce mahaifiyarta, da sauri ta lumshe ido, zuciyarta na mata wani iri. A tamfa matar da ta sa amma duk ya koɗe, alaman ta sha ruwa. Shi ko mahaifin nata wani koɗaɗɗen yadi ne a jikinsa, hawaye ne yake zuba a idonta. Yanzu wa'innan ne iyayenta? Matar da ke mahaifiyar Amal ta fara ma mijinta magana da French, inda shi ma ya fara bata amsa. Da duka alamu dai suna magana ne akan Amal ɗin, domin suna kiran sunanta. Bayan sun gama magana, mahaifin Amal ya kalli Alhaji Suleiman tare da faɗin, "Mun yi magana, bai kamata mu je da ita ba yanzu, gashi yau aka yi aurenta, kawai a kai ta ɗakin mijinta, mu za mu tafi, idan muka je za mu dawo." Na Alhaji Suleiman ya ce babu damuwa, duk yadda suka tsara hakan yayi. Tafiya suka ce za su yi, inda Alhaji Suleiman ya ce su kwana a gidan, da safe sai su tafi. Hakan ko ta faru, inda aka kai su wani ɗaki. Ita kuma Amal, Alhaji Suleiman da kanshi ya ce zai kai ta ɗakin mijinta. Kuka Amal take sosai cikin tashin hankali. Haka Alhaji Suleiman ya tafi da ita. Usman shi da kanshi ya wuce, inda ya nufi gidan shi ma. A tare suka karasa gidan, da haka suka shiga cikin gidan kai tsaye. Amal tana manne jikin mahaifinta tana kuka, wanda shi ma Alhaji Suleiman dauriya kawai yake, domin shi ɗaya ya san abin da yake ji, dan ƙirjin shi ji yake kamar zai fito don azaba. Haka dai suka shiga. Bayan sun shiga suka zauna, gidan amsa, amsa komai a cikinsa, kuma gidan yana da girma. Nan Alhaji Suleiman ya fara magana kamar haka: "Usman, ina son ka riƙe Amal tsakani da Allah, sannan ka zama mai adalci tsakanin matanka biyu, kar ka zama ɗaya daga cikin maza azzalumai marasa adalci." Nan da ya tama Usman nasiha mai rasa jiki, wanda yana magana ne da ƙyar. Kallon Amal yayi, sannan ya ce, "Amal, ke ma ki zama mace mai biyayya, domin aljannanki tana ƙarƙashin kafar mijinki. Sannan ki sani aure ba wasa ba ne, sannan komai kika ma mijinki ya ji daɗi za ki samu lada. Ina son ki samu ranki bauta kike yi, kin ji? Dan Allah kar ki bani kunya, kin ji Amal?" Amal bata ce komai ba sai kuka da take yi. Haka Alhaji Sulaiman ya ta musu nasiha, sannan ya musu sallama, inda Usman ya fita raka shi. Alhaji Suleiman ya tafi, ko da Usman ya dawo a falon ya tarar da Amal tana kuka. Wani irin son Amal ɗin da yake fuskan shi tare da jin tausayinta sosai, yana son ya je ya rarrashe ta, amma zuciyar shi tana ƙoƙarin hana shi, kwakwalwan shi kuma na faɗin ya je ya rarrashe ta. Watsi da maganar zuciyar shi, inda ya ɗauki na kwakwalwan shi ya nufe ta tare da zama kusa da ita, yana faɗin, "Amal, dan Allah ki bar wannan kukan." Bata kula shi ba, haka bata bar kukan ba. Usman ya ce, "Amal, ina son ki sani komai na duniya jarabawa ne, sannan komai ya faru da bawa kaddara ne, kuma babu mai kaucewa kaddarar shi. Ina son ki bar wannan kukan." Tashi tsaye ta yi tare da watsa mishi wani irin tsinannen kallo, sannan ta ce, "Kai har kana da bakin faɗa min magana? Kar ka manta ko ni wace ce. Yau ko da ba dad ba ne ya haife ni ka yi aiki a ƙarƙashina, wallahi ba zan taɓa son ka ba. Zan zauna da kai ne saboda mahaifina, domin na ga hakan kawai sanyi ya sa ya yi farin ciki. Kai ne ka shirya komai, kai ne ka sa Fahad bai aure ni ba. I hate you Usman, I hate you. Ina son ka sani zan zauna da kai, amma zuciyata ba ta tare da kai, domin Fahad nake so har gobe, ba kai ba. Ka yi nasara ka aure ni, amma baka da iko da ni." Wa jiri ya ɗibe ta ta faɗi da sauriyar taro ta ta faɗo jikinsa. Idan tana kan shi, shi ma nashi yana kan nata, suna kallon juna. A hankali ya fara faɗin, "Amal, ban taɓa tunanin samun ki a rayuwa ba. Na san kin fi ƙarfi na, sannan ina son ki sani ba ni na nemi auren ki ba, mahaifinki ya bani. Kin ga.
Ban san komai ba, ki daina zargina akan laifin da ban aikata ba. Ido ta lumshi tana riƙe a jikinsa. Lokaci ɗaya ya ɗago ta ya ta tsayar da ita da kyau, still dai bai sake ta ba, yana kallon kyakkyawan fuskanta. Amal tana da kyau, ga ɗan ƙaramin bakinta wanda mutum zai iya rantsewa ba za ta aikata abin da ke yi ba. Lokaci ɗaya ta buɗe ido wanda suka sauka akan na Usman. Wani irin abu ta ji, domin ji ta yi bata san kallon indan nashi daga dan gabanta ta ji yana faɗi. Lokaci ɗaya ta ture shi tare da yin baya tana faɗin, "Who give you the right? How dare you?" Shiru ta yi, sannan ta ci gaba da faɗin, "Who give you the right to touch me? Kar ka ƙara tunanin taɓa ni har abada, domin namiji ƙazami irin ka bai isa ya taɓa jikin Amal ba." Nufanta ya fara, ta fara yin baya har ta manne da jikin bango. Hannun shi biyu ya sa ya kare bangon ta yadda ba za ta iya barin wajen ba. Sannan ya fara magana, "Idan zan taɓa jikinki, bana buƙatar izini daga wajen kowa, haka bana buƙatar tambayan kowa, because you are my wife." Ido ta lumshe da sauri tana takaici. Ya ci gaba da faɗin, "Ibimi, na yi accepting ɗinki saboda mahaifinki, ba don ina son ki ba." Ido ta buɗe wanda ya sauka akan nashi, tana ƙoƙarin juyar da kanta, ya sa hannun shi ya juyo mata da fuska tare da faɗin, "Just think once in your life, me yasa lokaci ɗaya abubuwa suka canza?" Yana faɗin haka ya bar tare da buɗe ɗakunan ya shiga guda ɗaya domin ya kwanta. Har ya shiga ya tuna kayan shi a mota, dole ya ƙara fita. Still tana falon a tsaye yanda ya barta. Ko da ya fito bai kula ta ba, tare da waje ya ɗauko kayan sannan ya dawo ɗakin. Amma da jiki a sanye ta buɗe ɗakin da ke kusa da shi ta shiga, inda tana shiga ta saka ki tare da fashewa da kuka. Lallai abubuwa sun canza mata gaba ɗaya. Ita bata cin komai akan iyayenta kamar auren Usman, bata son wannan auren kamar yadda bata son mutuwarta. Lallai Usman yana da saka hannu wajen fasa aurenta da Fahad, domin ta san Usman ya tsani Fahad. Wayanta ta fara dubawa, lokaci ɗaya kuma ta saki kuka, tunawa da ta yi wayar tata tana gida bata tau da shi ba. Kanta ciwo yake mata sosai, ga yunwa tana ci kamar cikinta zai fita, sai yasa take ta jin jiri saboda yunwa. Shi ko ta gefen Usman ya rasa wani irin so yake ma Amal haka, yarinyar da bata ganin kimarsa da darajar shi, amma gashi ya mutu a kanta. Ido ya lumshe yana tunanin abubuwa da dama, ko ya zaman su zai kasance. Oho, washe gari da safe Amal bata fito ba har wajen ƙarfe 10. Usman ɗakin ta ya nufa ya fara mata knocking, tana ji ta banza da shi, ta ki tashi ta buɗe. Ga yunwa tana ji, amma saboda isa irin ta irin nata ta ki tashi ta buɗe mai ƙofar. Jin ta ki buɗe ƙofar yasa ya ce, "Ki buɗe, an aiko miki da sako." Jin haka yasa ta tashi ta buɗe ƙofar ta fito. Kallon ta ya fuskanta duk ya kumbura saboda kuka, idanta ya shige ya kankance saboda ta sha kuka. Ita kam wani irin kallon tsana take mishi. Hango kayanta ta yi cikin akwati, da sauri ta nufi wajen domin tana buƙatar canza kaya. Ɗaukan wani akwati ta yi ta nufi ɗakinta. Jim kaɗan sai ga ta fito, ta ga duka alamu wanka ta yi, ta canza kaya jikinta. Abincin da aka aiko musu ta ɗauka ta fara ci. Usman na zaune na kallon ta bai ce komai ba. Lokaci ɗaya fara danna wayar shi, amma da wani irin mugun harara ta sakar mishi, wai yanzu shine mijinta, ko ina Fahad yake oho. Usman na zaune yana danna wayar shi, aka turo mishi message na wani aiki da Alhaji Suleiman ya sa dole ya nemi aiki a NNPC ne. Sai gashi an turo mishi message akan ya samu aikin. Usman wani irin murmushi ya tare da gode ma Allah, lalle Allah yana son shi. Tashi ya tare da kallon Amal ya ce, "Zan fita, mai kike buƙata in kawo miki?" Banza da shi ta yi, ganin haka ya sa yi gaba abinsa har ya kai bakin ƙofa ta ce, "Wait." Tsayawa ya tare da waigowa ya ce, "Ina ji." Shiru ta yi na wani lokaci sannan ta ce, "Ina son phone ɗina, shi nake so a kawo min a gida." Bai bata amsa ba ya fita. Wani irin abu ta ji ya tsaya mata a wuya tare da faɗin, "Me yake nufi?" To tana cikin wannan tunani sai gashi ya dawo. Kallon shi ta tsaya yi har ya ƙaraso gabanta sannan ya ce, "Amal, get ready, mu je ki gaisa da iyayenki." Da sauri ta fara ƙoƙarin shiga ɗaki, hannunta ya riko tare da faɗin, "Just 5 minutes na baki." Yana faɗin haka ya sake ta. Haka ta shiga cikin ɗakin rai a ɓace domin ba ta son taɓa mata jiki da yake yi ko kaɗan. Bata daɗe ba sai ga ta shirya cikin wata doguwar riga yar kanti tare da saka wata hula a kanta. Kallonta Usman ya sama da ƙasa sannan ya ce, "Wannan dressing ɗin fa." Kamar kar ta yi magana sai kuma ta ce, "Na shirya." Murmushi wanda ya ƙara mai kyau ya ce, "A haka?" Cikin isa ta ce, "Eh." Hannunta ya ja suka yi ɗakinta, inda suna shiga ya sake ta tare da buɗe wardrobe ɗinta, ya ga babu wasu kaya sai Kaya kai tsaye falo ya nufa, inda ya fara shigo mata da akwatunanta. Sai da ya gama shigo mata da su duka sannan ya fara budewa, sai ga wayar ta cikin akwatin an sa mata. Da sauri ta nufi akwatin za ta ɗauka, wanda shi ma Usman ya kai hannu zai ɗauka. Aiko suka yi carab, hannunsu ya haɗe. Da sauri ta kalle shi, ma ita yake kallo cikin so da ƙauna, sai dai ita ban san wani irin kallo take mishi ba. Sun ɗauki lokaci mai tsawo a haka kafin ta cire hannunta daga nashi tare da komawa baya tana kallon shi. Ido ya lumshe lokaci ɗaya kuma ya buɗe tare da ɗauko wayarta ya bata. Amsa ta ba tare da ta kalle shi ba. Ciro mata wani doguwar riga a tamfayi tare da wani hijab ya ce ta sa. Kallon shi ta yi ta ce, "Wannan kayan zan sa?" Murmushi ta saki tare da faɗin, "Ne ba babu wanda ya isa ya sa in yi abin da ban yi niyya ba." Nufanta ya gabanta ya fara faɗin, ganin yana nufota har inda take ya je tare da faɗin, "Gashi ki sa, na baki minti 3, in baki fito tare da kayan ba zan tafi." Yana faɗin haka ya fita ya bar mata ɗakin yana ɗan murmushi. Wani irin tsaki ta saki tare da furta kalmar "I hate you." Wai yau ita yake ba ma umarni. Wani irin kuka ta saki mai cin rai. Lallai ya kamata ta ɗauki mataki tun kafin lokaci ya ƙure mata. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku bi mu a cikin shiri na gaba domin mu ci yadda za ta kaya. Mun gode.